Har yanzu dai lamarin tsaro a arewacin Najeriya na ci gaba da ciwa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya. Wannan dalilin ya sa Ya Bani Podcast ta yi ruwa ta yi tsaki ta kuma ja zaren ganin cewa ta ci gaba da zaƙulo wasu daga cikin jigajigan masu faɗa aji a yankin na arewacin Najeriya domin su tofa albarkacin bakinsu. Alabashi ko zai zamo silar lalubo bakin zaren shawo kan wannan matsala ta ƙarancin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce zan jagoranci wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Ya Bani Podcast ya yi katarin karɓar baƙoncin Dr. Haruna Garba Gololo. Fitaccen ɗan siyasa ne, sannan kuma mai fashin baƙi, musamman ma akan abin da ya shafi sha'anin tsaro da ma kuma dambarwar siyasa a yankin na arewacin Najeriya. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Barka da samu na yau, na ji daɗin zuwa nan. Sai tun da yake dai sabon guri ne kuma mun zo.
To, muna godiya matuƙa. Dakta, duba da yanayin rahotanni da yake ta karaɗe mujallu da kuma jaridun Najeriya na batun nan da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya yi na cewa an samu rahoto da ɗumi-ɗumi a teburin Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a Najeriya, wanda wannan dalilin ya tunzura shi har yake ganin lokaci ya da ya kamata a kawo ƙarshen wannan al'amari cikin gaggawa. A matsayinka na tsohon jami'in soji a Najeriya, ya kake kallon wannan al'amari a wannan yanayi da ake ciki na ƙarancin tsaro?
To, alhamdulillah, maganar Trump dai sai na gan shi kawai kamar maganar wani mutum ne a na wanda zai je club ya ɗan sha giyarsa kawai ya fara surutun iska. Saboda ni ɗin nan na je da sojojin Amerika a yaƙi a Yugoslavia, can a Bosnia Herzegovina, kuma na gansu kuma a Somalia, na gansu kuma a Darfur. Sojojin Amerika ba su iya wani yaƙi a ƙasa ba, abinda suka iya kawai barazana ne, sai kuma sama. Na ɗaya kenan. Time da muke a ECOMOG, ai su suka ba da liberation na Liberia 1945 suka ba su. Me yasa ba su ba? Congo Town ne ambassador su yake a Liberia, cikin Monrovia. ECOMOG na Najeriya su ne suke gadin ambassador na America. Me yasa lokacin ba? Duk wajen da kaga America suna koko, yanzu abin da suke so shine Niger dama suna tona uranium. Shugaban ƙasan da ya zo yanzu, General Tchiani, ya kore su. Suna samun gold a Burkina Faso, kin ga yanzu Burkina Faso wannan Ibrahim Traore captain ya kore su. Mali suna samu, an kore su. So yanzu option ɗinsu da suke so su shine Najeriya. Sai na ga cewar har sun ce wai za a ba da wai sanction wai state guda 12 daga arewa. To yanzu misali na ga sun Katsina, kashe su duka da aka yi Kiristoci ne duka. Kashe da aka yi Borno ɗin Kiristoci ne. Katsina, Zamfara, Sokoto, wannan kisan da aka muna kisan gilla. Su iya su tuna lokacin Jonathan fa, a masallaci ranar Juma'a a Kano aka je masallaci aka kashe mutane 500. Duk wanda ya fito kuma a harbe shi. Me yasa ba su ba da wannan reporting? Kuma shi dai Donald Trump dai gaskiya ne yana magana ana kashe mutane. Ai ina ne gidan Kirista din gaba ɗaya? Ba Rome ake tafiya ba ne? In an tashi ina ba Jerusalem ba ne? Jerusalem ai Palestine ne. Nawa aka kashe Palestine? Miliyon 67,500.4 aka kashe. Mata miliyon 40, maza ƙananan yara su ne miliyon 30. Me yasa bai ba da sanction a Israel ba? Kuma International Criminal Court sun yi declaring shi kansa Netanyahu genocide, wato mai kisan mutane, mai da kashe kisan mutane kiyashi.
Kisan kiyashi.
To yanzu shi Donald Trump ya ce sun samu zaman matsala da su da Iran, da su da Israel da Palestine.
Tun lokacin da aka yi sani yanzu na an kashe 600 zuwa yau da safe, me yasa bai yi magana su ba? Su ba mutane ba ne in dai Kiristan yake wa. So su wannan America din suna magana akan kasan da yake da abun da za su samu a cikin kasan. To da kinga shugaban kasan tun da ya zo shi bai je US ba. So abun yana ba shi haushi. Mu kuma mu ba colonies in US ba ne, kuma mu ƙasa ne masu zaman kanmu. Dukan mu da muka yi ritaya, me amfani mu? Sai mu dawo ai muna jiran su su zo. Daga wani iya za su fito su zo su yaƙe mu, muna jira. Don ni ban gama amfani wai shugaban ƙasa ya je ya roƙi Donald Trump ya gaya masa ne. A wani ƙasa kawai za ka ba da doka, ya kai waye? Mun zaɓe ka ne? Ba mu zaɓi Trump ba, mun zaɓa Tinubu ne. Saboda haka ba wai sai ya je ya roƙi wai Donald Trump kada kawo muna hari. Don Allah Donald Trump ya kawo muna hari.
To amma da kai maganar arewacin Najeriya na cewa ai an kashe wasu daga cikin musulmai da dama a wannan al'amari na har-haren da ake kaiwa wasu yankuna. Baka tunanin rashin kishi na jigajigan al'ummar arewa yana daga cikin abin da yasa har yanzu ake ci gaba da wannan kisa, wanda suka kasa kai matakin gaba da za a ɗauki hukunci, su kuma suna da kishin al'ummar sai kai suka kai wannan al'amari teburin majalisa?
Wanda ya kai teburin majalisa ɗin wani bishop ne, yana Makurdi, shine a cikin garin Makurdi, ya bishop na Catholic, shine ya je Rome, daga Rome kuma ya tafi US ya addressing, saboda an turo min foto ma daga US, abin da ya farfada duka naji. Ya ce ana kashe mutu, Benue ne kawai aka kashe mutane da Jos. Kuma bai yi magana cewa wannan wanda suke dawowa daga Maulidi aka zo aka kashe su a Jos a banza a baza, bai yi maganan wannan ba. Kuma bai yi maganan wanda aka kashe su a cikin garin Mangu, bai yi maganan wannan ba. Wanda aka kashe su kuma again a Barkin Ladi, bai yi maganan wannan ba. Sannan akwai general ma wanda ya rica, General Alkali, ko entitled ɗinsa bai karɓa ba, ya bata hanya a Jos aka kashe shi, aka yarda motan a ciki. Shi bishop bai yi maganan nan ba. In dai gaskiya kake da sai kai maganan wannan abu. Saboda haka shi na ga cewar akwai abun da yake nema a yi dan promoting ɗinsa, a ce ya yi magana na gari. Kuma ya ni ɗinnan na yi serving a Benue, na san miye Benue din. In an haife ka a Benue ko a Plateau, in dai kai musulmi ne, to baka da indigene.
Me yasa?
To yanzu kaga Chief of Naval Staff ɗin nan, President Chief of Naval Staff ɗin nan, Idris, an haife shi a Jos, Jos North, ya girma a Jos, ya yi primary school, ya secondary school, ya je zai tafi NDA, indigene letter kawai, ya yi pass na exam ba aka hana indigene letter, ya je ya karɓa daga Kano. Kuma na san da yawa wanda yake suna nan a Benue yanzu haka nan da yawa da ma na taimaka, wasu su major, wasu lieutenant colonel, sun shiga daga through indigene na state ɗinsu, daga Bauchi, daga Katsina, daga Kano, amma ba daga Benue ba. Kuma baban su ma an haife su a Benue, kuma bai sai ya samu indigene ba. Kuma shi Reverend Father, ina son shi bishop in sa mishi, akwai wani waje a Bajimba, Guma Local Government, wajen da gwamna wanda ya sauka din ne ya fito yanzu, hoton masallaci guda biyu ne a Bajimba da wanda suke kama kifi kaba suna nan yanzu ba ko ɗaya wajen, gaba ɗayan rushe masallacin. Bai yi maganan wannan ba. Akwai waje a Yelwata a June 2021 aka kashe mutane, matan saboda yaƙin da ake, matan Fulani suka shiga mota suka taho, suka zo aka wuce da su, aka zo wani waje Yelwata aka ƙone motar gurmus. Bai yi maganan wannan mota ba. Akwai wani wanda za su tafi aure, Fulani ne su an lodo su za su tafi aure, sai suka bata hanya daga Otukpo, sai suka bi hanya a Bagaji. Suna zuwa Gatu gaba ɗayan su aka kashe su. Bai yi maganan wannan ba. So mu wannan abun sai na ga kawai akwai maganan na rashin adalci da kuma rashin sanin abun da ya kamata ka faɗa. Saboda professional as a soldier, ni ba ruwana da addini da kake, addinin ka ka yi shi kawai. Amma ba yanda za a yi ni a matsayina na zo in ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. Abun da muke so Najeriya ta ci gaba, abun da muke so wannan addini in muka sa shi yanzu, in a ce ma yi sun kawo muna yaƙi, shi zai je coci din ne? Ana yaƙi, shi zai je coci din ne? Ba zai je ba. Kuma gonan da yake magana, zai je gonan ne? Saboda haka mu Najeriya ƙasan mu ne na kanmu, mu tsaya mu yi wa kanmu adalci, mu yi mulkin kanmu da kanmu. Ba wani ƙaton banza da zai zo ya yi muna wai mulki, babu shi. Wannan ba wai Donald Trump bai isa ya zo mulki Najeriya ba, ƙarya ne. Dama mu mun shi me mutuwa, ni dama na settle ɗinta, ba wani abu bane, amma dai na san bai isa ya zo ya mulke mu ba, ƙarya ne.
To mu koma batun sojin Najeriya.
A batu na juyin mulki wanda ya janyo har aka sauke wato a shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, duk da wasu suna nuna alƙalamin cewa ya ɗauko setin daidaita sha'anin tsaro a faɗin ƙasar. Kana tunanin wannan al'amari ba a kwan gaba kwan baya ba ne ga sha'anin tsaro, na cewa wannan ya ɗauko hanya kuma gashi an ɗauko sabon hannu wanda dole sai ya tsaya ya fahimci magurin kafin a ɗauki sabon salo?
To ai dama a soja ni nuna na yi plateau commander, na yi CO, na yi brigade commander, na yi GOC, ya yi dama dole ne a canja ka. Shi Christopher Musa 38 ne, 38 regular ne, shi ne kawai wanda ya rage a post ɗinsa, duka yi musu retire. Yanzu wanda aka ba chief of defense staff 39 regular ne. To wanda aka ba kuma chief of air staff ne 40 regular ne. Wanda aka ba chief of army staff ne dole 41 41 regular ne. To dole ne dama a canja. Purpose naka na zuwa NDA ba ka zama chief of air staff ko chief of army staff ba, ko chief of air staff ko naval. Dama abin da ya kai ka kenan, purpose professional link, abin da ya kai ka, ba wai ka shugaban kasa ba. Sannan dawowa na coup ɗin nan, ni har yanzu ban yarda da coup ɗin nan ba magana, saboda abin da ya sa coup, in za a yi coup akwai kashi uku. First, wanda aka kama ɗin nan ba brigade commander, ba garrison commander, ba GOC, ba battalion commander. Ta yaya za su yi coup ɗin? Ta yaya? Kuma in kaga navy din guda biyu, navy ɗaya ne da air force ɗaya, SP Adamu squadron leader da kuma lieutenant commander, ko gulin rank ɗin su ɗaya, kamar manjo manjo kenan amin. So bayan da za a yi su yi su, ta yaya za a yi su yi coup ɗin? Su wannan air force ɗin za su yi maintaining air ne koya mutum ɗaya za yi maintaining air mutum ɗaya gaba ɗaya air force ko kuma navy ɗaya kuma ya maintaining ƙasa na sea? Saboda in kana so ka yi coup, sai ka yi seizing naval base, sai ka yi seizing GOC, sai ka yi seizing brigade commanders, sai ka yi seizing su brigade of guard ɗin, don saboda su za su yi countering wannan coup ɗin. To ta ina za a yi wannan kuɗi? Kuma wajen da suke magana kuɗi nan, ina ne suka zauna, so nawa suka zauna, kuma me communique ɗinsu? Kaga wannan ni kawai sai na ga magana kuɗin nan kawai akwai matsala a cikin shi, ni ban yarda da shi ba ma kawai.
Ana zargin cewa sha'anin a wato tafiyar tsarin soja a Najeriya lamari ne wanda ake tauye na ƙasa. Yawanci za ka ga masu waɗanda suke shiga da wanda ba su da wani babban matsayi ko wani abu makamancin haka su ake ɗauka akai gurare mafi haɗura, har ta kai ga sun rasa rayukansu. Daga ƙarshe babu wani abu da za a baiwa iyalansu ko kuma diyya na wannan ran da aka rasa. Idan kuma sun ci gaba da tafiya ma da rayuwarsu a wannan guri mafi haɗari, zaka ga babu wadataccen kulawa na kyakkyawan albashi. Wani lokacin ma akan yanke albashin ko a samu jinkiri wajen biyan albashin, ƙarancin abinci, wurin kwana, rashin kayan aiki da sauran abubuwa, wanda ake zargin su manyan suna da hannu dumu-dumu wajen tauye hakkin waɗannan ƙananan sojojin. Ya gaskiyar lamarin yake?
Wato ni ɗin nan na je a irin wannan yaƙi din barkatai. Kowane ya tafi akwai RCA, RCA din yayi kaɗan. Ana kiran shi RCA wannan wanda aka kai su operation kamar Maiduguri, Zamfara ɗin nan. Ya kamata a ce private soja wanda ba shi da rank, ko police constable misali, ko airman a air force, ko kuma recce a navy, ya kamata a ce babu a babu babu za a ba su 300 a yanzu yadda da tsadan rayuwa ne yake. Amma kwanan nan ne aka kai musu 100,000. To za ka ba shi 100,000, me zai saya na 100,000? Yana da mata da yara suna zuwa makaranta. Ka ga maganar makarantar ma babu wannan. To ya za a yi ya je can ya ji daɗin aiki? Sai an gyara wannan salary din. A ce mutum dan majalisa ana bashi wajen miliyan 10, amma soja wanda zai welcoming bullet ya sayar da ransa kuma shi ana bashi 100,000. Kaga wajen ma ba adalci. Duk kuma gaba ɗaya yanzu ko Nijar nan sun fi mu biya, sun fi mu biyan ma'aikata, caji ma sun fi mu, don kai Google ma za ka gani. Ya kamata a yi adjusting na wannan salary ya zama as per standard. A ce wanda ba shi da rank, ko yau ya fito daga depot as far ya shiga kuma ya sayar da ransa, to kuɗin zai zama to kamar za a bai 250. Wanda ya daɗe kuma a ce za a bashi 300. Kofur, lance corporal da corporal, a ce corporal yana da 375, a ce lance corporal kuma yana da 370. So haka ya kamata yi, saboda morale ɗin zai ginger ɗin su na aiki din. Kuma na magana wai sun mutu ba a biyan su, a'a.
Ban san na 'yan sanda ba, amma na sojoji in ka mutu akwai parking allowance wanda ake ba, death allowance wanda ake bayarwa, wanda wannan compulsory ne, ana biyan shi, dole ne wannan. Na Air Force ko Army ko Navy, amma ban san na 'yan sanda ba tun da I'm not a part of it. Amma na wannan sai an fara biyan wannan, sannan benefit na wannan na wanda ya rasu din, akwai next of kin, ana ba da next of kin, za a biya shi wannan. Wannan is confirmed paid. Kuma ba a yanke salarinsa sai benefit ɗinsa ya yi kamin a zo a yanke, sannan sai a bashi benefit ɗinsa. Kuma mostly ma in yana da yaro wanda ya kai ya shiga aikin, ana replacing ɗin shi, za a ɗauke shi ya je ya yi training so that family ɗin za su yi depending a kan shi ɗin maimakon baban ya riga rasu. Wannan kam is confirmed in the military, amma na police ban sani ba da sauran organization. Amma na Air Force, Army, Navy, tun da ni professional ne a military, wannan haka yake.
To a ranka ya daɗe, har ila yau dai muna ci gaba da magana akan dai sha'anin a ƙananan sojoji a Najeriya. Baka tunanin wannan ƙarancin albashin yana da alaƙa da ƙara sakin hannu wajen baiwa a wato gurɓatattun mutane dama su wuce da abubuwan da bai dace ba domin ɗan cin hancin da ake ba su wanda bai taka kara ya karya ba kafin isowar albashinsu? Baka tunanin haka yana da alaƙa da yake ƙara har sa har yanzu ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba a ƙasar nan?
To ai in aka ce kamar matsalar tsaro ko kuma ana ba su cin hanci, in an ce kamar cin hanci, ai aikin gaba ɗaya daga shari'a da 'yan majalisar mu da shugabannin gwamnonin da sanatocin mu duka, har da shi shugaban, daga wajen aka samu matsala. Saboda babu direct communication wanda za su yi su da su haka, babu shi. Kuma abin da suka gaya shugaban kasa kawai shine wanda yake cewar ya kamata shi da kansa ya nika garinsa ya je ya same su a front line wajen da ake yaƙi ɗin nan, ya yi magana da su me problem ɗinsu, ya kori kowa ya ce ba bar shi su yi magana, ya kira kamar professor da uku ko iyamen ya yi magana da su, daga wajen zai gane me suke da shi. Sannan su commanders din wanda suke kamar GOCs din, ya kamata da cewa misa su je front line su ga abincin da ake dafa musu da sojoji. Lokacin Buratai yana chief of army staff, ai yana zuwa Super Camp a Maiduguri, sai ka gan shi gashi ya zauna Super Camp ana raba abinci da shi. Haka kuma wannan Ibrahim na chief of army staff wanda ya rasu a jirgin nan, ya shiga bai kai kwana 3 ba ma gashi ana raba abinci a front line a Borno, gashi nan ga wajen an kawo attack ma yana tsaye a wajen. To haka ne commander yake. Amma commander ka zauna nan kana shan shayi kana ba mu labari abin da yake faruwa a Zamfara da Maiduguri, ya za mu yarda da maganan ka? Wannan dai sabon kamu ne, bari mu ga abu da zai tukun, don na san shi chief of army staff din ka mun yi dan abu da shi da aiki, na san zai performing better. Har shi Navy din ma da yawa sun da duk mun zauna da su a Liberia, na san performance din su. Mu ba su dai dan lokaci kaɗan mu ga kamun ludin su. Amma na magana dama canja Christopher Musa, ai ya dama canji ya kamata yi. Ya kamata in ka je waje a canja ka a kawo wani kuma shi ma a ga rawan da zai taka. Amma in ka daɗe a waje, to abun yana bata lokaci, kuma zai sa ka san mutane kuma su san ka, maybe ba za ka yi aikin da ya kamata ka yi aikin ka ba.
To a shawarce, wane irin kira kake da shi ga hukumomin tsaro da ma ita kanta gwamnatin Najeriya?
Ni yayin shawarar da nake da su, a ƙara musu kuɗi albashi, a ƙara kuma kuɗin allowance. A ce soja wanda yana waje a waje ko ɗan sanda ne, a ce at least kowane rana na bashi 10,000. Amma ka je kana bashi 3,000 ko 2,500, me zai saya na dubu nawa ne garau garau yanzu? Ko garau garau babu na 5,000 ma. Ko garau in dai zaka ci ka koshi babu, a ba su kamar 10,000 kowane rana. Da abinci kuma a dafa musu attentive abinci wanda ya kamata. Saboda ni da yana Liberia ina zuwa bisi in ga me abinci wanda aka dafa irin shi, a iba min nima daga ci in ci irinsa. Amma in kana commander kawai kana zaune a ɗaki baka san me sojojin na frontline suke ci ba, kawai abin da plateau commander ya ga maka shi kenan, zai iya dafa abincin ma ba za a ba su irin abin da ya kamata ba. To kaga ta yaya za su yi wannan ya ɗauka su ce kai bari za mu yi wannan abu ɗin nan? To dole ne sai mun canja wannan style ɗin nan. Wannan dole ya zama tilas kawai, wannan dole ne.
To muna godiya ƙwarai da amsa gayyatar mu da kai cikin wannan kafa ta Yabani Podcast, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Dr. Haruna Garba Gololo, fitaccen ɗan siyasa sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman ma kan sha'anin tsaro da kuma siyasar arewacin Najeriya. Suna na Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce na jagoranci wannan tattaunawar. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i da kuma bako ko bako da za mu shigo muku da shi cikin wannan kafa ta Yabani Podcast. Mu huta lafiya.